Fa bincike ake, ana so a ga malamin da ya fi kowane malami mabiya a arewacin Najeriya, ko in ce malamin da aka fi saurara a Najeriya baki ɗaya. Babban dalilin shine za a bashi lambar karramawa, kuma ɗalibai za su yi research da sakamakon. Shin wani malami zaka so a ba wannan lambar karramawa? Idan ka gan shi a nan, ka rubuta min lambar shi. Idan ba gan shi ba, ka rubuta min sunan shi a comment section.
Ai kai Abis, tun farko ka samu matsala. Bai kamata ka yi bidiyon nan ba tun da ka ga ba wasu malamai a ciki kuma sun cancanta. Na biyu kuma, wanda ya fi mabiya ba shi aka fi saurara ba. So haka abin yake. Kuma za ga ba shi aka fi so ba. So bari in gaya maka. Kaga duk Najeriya malamin da ya fi kowa mabiya shine Ɗahiru Bauchi. Na biyu kuma Zakzaky. Na uku sai Bala Lau. Sun fi mabiya. So amma wa aka fi saurara shine kaga Albani Zaria an fi sauraren shi, ya rasu amma har yanzu akwai malaman, ya ma fi wasu malamai da yawa ma an fi jin shi a kansu. Sannan sai kuma wanda aka fi so, Sheikh Jafar, shi ma ana sauraron shi, amma Albani ya fi shi irin media, ya fi shi bidiyo da wasu abubuwa wanda suke clear wanda ake ji har yanzu. So malamin da aka fi so shine Sheikh Jafar, saboda wasu sai su ce ma ɗan ɗarika ne, wasu ce ɗan kaza ne, so amma ɗan Ahlus Sunna ne, amma ana son shi. Sannan kuma an fi sauraron Albani, har yanzu an fi jin Albani. So wanda ɗalibai ya kamata su je su yi research a kai shine Ɗan Fodiyo, kuma duk babu su, babu hotonsa a gurin. Ɗan Fodiyo ko kuma Sheikh Gumi, ba Dr. Ahmad ba, baban shi shine malamin malamai na Najeriya. So ka ji yadda abin yake. In na ma yi ba daidai ba, mutane ku gyara.